ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى. عرفت الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyato muku manyan-manyan malamai da mahukunta da masu sarauta domin tattaunawa akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin mu yi koyi da rayuwarsu. A cikin wannan shirin muna tare babban baƙonmu, wato Alhaji Dr. Siraj Abubakar Jankaɗo Labbo, Sarkin Hausawan Turai. Ranka ya daɗe, muna sake maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ranka ya daɗe, masu kallo suna bibiyan jerin gwanon wannan tattaunawa da muke yi, za su ga cewa mun kai ga wannan masarauta mai tarin albarka da kuma yadda aka kafa ta. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji wani ƙarin bayani akan wannan masarauta da kuma jajirtattun mazaje da suke tsaye a kan wannan masarauta, wanda suke taya ku gudanar da wannan al'amura na wannan masarauta. Hakika abin da shafi masarauta babban al'amari ne wanda mutum ɗaya shi kaɗai ba zai iya gudanar da shi ba. Dole akwai abokan gwagwarmaya, abokan aiki da aikin ake ba su umarni kuma aikin yake tafiya. Ranka ya daɗe, aka fara asasa wannan masarauta da kuma su waye aka asasa ta?
Alhamdulillahi, kamar da na gaya ma, wato masarauta ta samu asali tun daga kafuwar ƙungiya na Dandalin Hausawan Turai.
Na'am.
Inda muka lura cewa kamata ya yi mu samar da jagoranci na bai ɗaya, wanda yake zai haɗa ƙungiyoyi, dukkan ƙungiyoyi na Hausawa da suke zaune a ƙasashen Turai.
Na'am. Na'am.
To lokacin da aka samar da masarauta, waɗanda suka tsaya suka yi gwagwarmaya, suna da yawa.
Na'am.
A cikinsu dai zan iya ambatan wani da ake ce da shi Abdallah Musa.
Na'am.
Abdallah Musa yana ɗan Sudan ne.
Na'am.
Bahaushe ne na Sudan, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka wajen assasa wannan masarauta.
Na'am. Na'am.
Akwai Jamilu. Jamilu shi kuma Bahaushen Cameroon.
Masha Allah.
Akwai wacce ake ce da ita Hashimet.
Na'am.
Ita ma Bahaushiya ce ta Kamaru.
Na'am.
Sannan akwai Gambo Jankado, wanda yake riƙe da matsayin Ɗanburan a yau a masarautar Hausawan Turai, wanda shi ma ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen assasa wannan masarauta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan akwai Awwal, akwai wanda ake ce da shi Awwal Mai Kantu.
Na'am.
Shi ma ba da gudunmawa. Akwai waɗanda dai suna da yawa waɗanda suka ba da. Akwai wani ana ce da shi Adam Babaji.
Na'am.
Shi ma ba da gudunmawa sosai wajen assasa wannan masarauta.
Na'am.
Sannan waɗanda kuma suka zo suka ɗaura a ciki akwai Galadiman Hausawan Turai, wanda yake a London, ana ce da shi Alhaji Abba, wanda Talba shine Talban Sumaila.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai Alhaji Tijjani, wanda shi kuma a Germany, shi ma ɗan asalin jihar Kano, yana Germany.
Na'am. Na'am.
Akwai Abubakar, shi ma ɗan asalin jihar Kano. Suna dai daga cikin waɗanda suka tsaya su tsayuwan daka domin ganin masarauta ta tsaya daga ƙafarsu.
Na'am.
Da ƙafarta.
Masha Allah.
Sannan cikin mata akwai Hajiya Maryam Jankado, wacce take giwar sarki.
Na'am.
Tana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka ita ma wajen assasa wannan masarauta.
Na'am, ranka daɗe, to tsarin a Faransa, shin masarauta tana buƙatar ita ma a mata rijista ne kamar yadda kuka ma ƙungiya rijista a baya, ko kuma wannan rijistan da aka ma ƙungiya shine zai zama kamar rijistar masarauta, ko kuma masarauta ba ta buƙatar rijista?
Masarauta tana bukatan rajista saboda duk wani ƙungiya ko kuma in ce institution wacce take zaman kanta
Na'am. Na'am.
tana da 'yancin ta yi rajista ko kar ta yi. Amma mu mun ga cewa gwanda mu yi rajista, sai muka yi rajista kuma gwamnati ta yi mana rajista da shi sannan kafin ma mu fara gudanar da ayyukanta.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am, masha Allah. Ranka daɗe, ya alaƙan ku yake da hukuman Faransa ko kuma hukumomin Turai misali gaba ɗaya? Shin akwai kyakkyawan alaƙa? Shin sukan neme ku wani lokaci da wani abu ya taso, kuma kukan je wajensu idan kuna buƙatar wani abu?
Muna da kyakkyawan alaƙa sosai da fahimtar juna sosai, musamman ma a nan ƙasar Faransa. Ƙasa ce wacce take mutunta al'adu, tana bai ma al'adu muhimmanci da gaske.
Na'am.
Duk saboda haka duk sanda na zo na shigo Najeriya, nakan kai ziyara wa jakadan France da yake Abuja, kuma suna jin daɗin haka.
Na'am. Masha Allah.
Kuma a can birnin Paris muna zuwa mukan gana da ministan al'adu na ƙasar France, kuma duk sanda muka buƙaci waje da za mu yi bikinmu na gargajiya sukan ba mu.
Na'am.
Suna ba mu su taimaka su tallafa mana wajen mun aiwatar da shi yadda ya kamata.
Na'am, to ranka dai akwai wani tallafi da suke baku ne, misali kamar yadda ka yi bayani na samar da wuraren taro ko samar da tsaro, musamman duk lokacin da aka ce za a tara mutane a waje ana buƙatan jami'an tsaro su kasance a wajen ko don su tsara yadda mutane su dinga shiga da fita. Akwai irin wannan alaƙa tsakaninku da su wajen samar da irin waɗannan abubuwa?
Duk sanda suka samar mana da waje da za mu yi biki, dole suna ba da tsaro.
Na'am.
Kuma bana saboda kasancewar yanayin cuta na COVID-19 da ya faru a duniya, ya sa sun shirya gagarumin biki da ake gudanarwa duk shekara, al'adun ƙasashe daban-daban.
Na'am.
Ba a taɓa gayyatan al'adun Hausa a wannan wajen bikin ba, amma bana saboda mun yi yunƙuri, mun yi ƙoƙari ta wannan fannin, kuma ministan al'adu na gargajiya na culture na France ya ba mu izini bana za mu wakilci al'adun Hausa.
Masha Allah.
Masarauta ce za ta wakilci al'adun Hausa wajen taron. To a watan Oktoba ya kamata a gudanar da wannan bikin, sai kuma Allah ya kawo corona ya sa ba mu samu halarta ba.
Masha Allah. Na'am.
Kuma a cikin abubuwan da suka tanada mana, mun tambaye su muna so mu yi hawan daba, kuma sun yarda sun ba mu dawakai, sun shirya komai da tsaro da komai wallahi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To Allah dai ya sa ba za a yi shi ba, amma dai ba wai an ɗagewa kawai ake yi. In sha Allahu kuma nan gaba za a yi, za a aiwatar da wannan in sha Allah.
Na'am. Gaba sai. To Allah ba da iko ranka daɗe. Ka yi bayani ranka daɗe cewa kuna da kyakkyawan alaƙa da hukuma, musamman ka ce in ka zo a gida Najeriya kakan kai ziyara ofishin jakadancin Faransa a Najeriya.
Amin, amin.
Ya alaƙa kuma da kuma ofisoshin jakadanci na ƙasashen Hausa musamman wanda suke can? Shin akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ku Najeriya, Nijar da sauran ofisoshin?
Ƙwarai kuwa, duk sanda muka yi biki muna gayyatan su, musamman ma jakadan Najeriya,
Kyau. Na'am.
takan zo ita ko kuma ta turo wakilai duk sanda muka yi biki.
Na'am.
Ko lokacin da muka samu ziyaran Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi mai ritaya, lokacin da muka samu ziyaransa, mun gayyaci manyan mutane da dama a cikin hukumomin Faransa ko wanda suka halarta, kuma ambasadan jakadan Najeriya a ƙasar Faransa ita ma ta zo.
Na'am. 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 Masha Allah. Ranka daɗe, wannan masarauta wani irin tanadi aka mata ko kuma irin hadafi aka sa domin ana so wannan masarauta ta cimma, banda misali abin da ya shafi raya al'adun Malam Bahaushe? Shin akwai waɗansu abubuwa da aka yin da ake so kuma a cimma insha Allah?
Burinmu dai na farko, Burinmu shi ne mu samu mu assasa al'adunmu a ƙasashen Turai kuma alhamdulillahi ta samu karɓuwa.
Kyau. Na'am.
To abu na gaba da muke so mu matsayin da muke so mu cimma shine mu kulla alaƙa da 'yan kasuwa namu na ƙasashen Hausa, saboda mu zamaito masu haɗa su da takwarorinsu a can ƙasashen Turai, saboda bunƙasa kasuwanci a ƙasashenmu na Afirka.
Na'am. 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 Na'am, masha Allah. Ranka ya daɗe, abin da ya shafi wannan masarauta, shin ita kama kaman sauran masarautu ne misali da muka sani a ƙasan Hausa da take da kashe-kashe misali na hakimai, dagatai da waɗansu sarautu misali da muka sani. Shin wannan masarauta ita ma tana da wannan tanadin?
Masarautar Hausawan Turai tana da hakimai da dama tun daga ƙasashen Turai har nan Afirka.
Na'am. Masha Allah.
A cikin ƙasashe da muke da hakimai, ya kama daga Ingila, inda muke da hakimai da dama, wanda yanzu sun kai kaman mutum takwas a Ingila kaɗai.
Na'am. A Ingila kawai. Na'am.
Sannan a Germany muna da hakimai huɗu, A Spain muna da hakimai, a Italy muna da hakimai, muna da hakimai a Netherlands, muna da hakimai a Belgium.
Na'am. Na'am.
Kuma a Hungary ma muna da hakimi ɗaya. Kuma muna ƙoƙari muna tattaunawa da Hausawa mazauna ƙasar Cyprus, wanda nan ma sun tuntuɓe mu suna so mu yi tafiyan tare da su.
Na'am, ranka ya daɗe, to su waɗannan hakiman misali wani lokaci wasu ƙasashen mun ji cewa akwai hakimai takwas, wasu huɗu, wasu biyar da sauransu. Me yasa aka samu bambanci tsakanin adadin? Shin kowane jiha a wannan ƙasan akan sa mishi hakimi ne, ko kuma ƙasa ɗaya aka tunkari ƙasa za a ce misali hakimai kaza ko kuma hakimi guda ɗaya a ƙasa? Me tsarin adadin hakiman?
Ya danganta da yawan Hausawa da suke al'ummar Hausawa da mazauna wurin.
Na'am. Na'am.
Ingila nan ne muke da akasarin Hausawa mazauna ƙasashen Turai suna zaune ne a Ingila.
Na'am.
Kuma a nan France, da yake nan masarauta take, nan ne muka fi yawan hakimai.
Na'am.
Saboda majalisar zartarwa a nan France suke aikin aiwatarwa. Kuma ya danganta kuma da yanayin mutane da suka shigo, da suka karɓi abin, da suka karɓi, suka yadda da tafiyar tare da mu.
Na'am. Na'am.
To wannan ne yake sa bambancin tsakanin ƙasa da ƙasa na adadin hakimai.
Na'am. Na'am, ranka ya daɗe, to ga shi hakimanka suna wasu ƙasashe daban misali, sannan kuma lalle ya kamata akwai abubuwan da ya kamata a ce ana tattaunawa tsakaninku da su, ana ba su shawarwari, ana nuna musu cewa abubuwan da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba. Ranka ya daɗe, wani irin dama kuke samu domin haɗuwa tsakaninka da su? Shin sukan zo fada ne, ko kuma akwai lokacin da akan ware a kai musu ziyara, kowane hakimi a je a kai mishi ziyara a ga irin ƙoƙarin da yake wajen raya al'adu da kuma ci gaban Malam Bahaushe? Ya tsarin yake?
Muna da tsari na tarurruka da muke yi ta kafafen sadarwa, wanda kuma akwai hakimai da muke tattaunawa da su a ko da yaushe.
Na'am. Na'am.
Kaman hakimai da suke zaune a ƙasar France, akwai Wambai, wanda yake da kuma Santuraki da kuma sakatare na masarauta, wanda a ko da yaushe muna tattaunawa, kusan ce kullum muna tattaunawa da su.
Na'am.
Sannan kuma a Ingila akwai Marafan da kuma wanda shine hakimin Ingila, da kuma Galadima Hausawan Turai wanda mazaunin Ingila ne.
Na'am.
Sannan a Germany akwai hakimin Germany, wanda shine sarkin dawaki mai tuta Alhaji Tijjani.
Na'am.
Shi ma kullum kusan ce kullum duk sati muna tattaunawa da su manya manyan hakimai.
Na'am. Masha Allah. Ok, ranka ya daɗe, kenan hakiman matsayi matsayi ne misali?
Na'am.
Na'am. To ranka za mu je hutun rabin lokaci mun dawo sai mu ɗora insha Allah ta'ala.
Da kyau.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ko kasance lafiya.
وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى.